Ga kanun labaran duniya. Mutum tara sun mutu yayin da wasu huɗu suka samu raunuka a wani rikici da ya barke a jihar Jigawan tarayyar Najeriya. A Burkina Faso ma 'yan bindiga ne suka kashe mayaƙan sa kai akalla biyu a wani hari da suka kai. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta tsaida farashin sayar da buhunan shinkafa a duk faɗin ƙasar. Wasu alƙalin sun ce Saudiya ta aiwatar da hukuncin kisa kan mutane sama da 300 a shekarar bara. To yanzu ga labaran yadda suke. An tabbatar da rasuwar mutum tara, wasu huɗu sun shikata a wani rikici da ya barke saboda biskit a yankin ƙananan hukumomin Jahun da Miga a jihar Jigawan Najeriya. A ranar Juma'a ne rikicin ya barke bayan mazauna ƙauyen Galulu da ke ƙaramin Miga sun gano cewa an fasa wani shago an sace biskit mai yawan gaske. Kakakin 'yan sandan jihar Lawal Shisu ya ce mutanen su yi zargin wasu Fulani ne suka yi satar har suka bi sawun barayin ɗin zuwa ƙauyen Fulani yankunan. To wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan ta'addan Lakurawa ne sun kashe 'yan sanda biyu a jihar Kebbi. 'Yan ta'addan na Lakurawa a yayin harin sun kuma sace shanu sama da 200 a ƙauyen Natsini da ke ƙaramar hukumar Argungu a jihar Kebbi. Rahotanni daga ƙauyen sun bayyana cewa 'yan sanda suna a wajen wani shingen binciken ababen hawa da ke kan titin Augi kan Giwa lokacin da lamarin ya auku. 'Yan ta'addan da yawansu ya kai 50 akan babura sun kai musu harin ne inda suka kashe biyu daga cikinsu kafin su shiga ƙauyen su sace shanu. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya rage farashin litan man fetur zuwa naira 600 ga manoma a ƙananan hukumomi da rikicin Boko Haram ya addaba. A inda gidajen man ke sayar da litar man akan naira 1000 zuwa naira 1,200 a jihar Borno. Zulum ya bayyana ƙwarin gwiwa cewa ƙarin ragin farashin zuwa naira 600 zai taimaka wajen haɓaka harkar noma da ragewa manoman kashe kuɗi. To a Burkina Faso, shugaban Burkina Faso ne Kaftin Ibrahim Traore ya ƙirƙiri sabbin bataliya uku na kai ɗaukin gaggawa da za a jibge a yankunan Diapaga, Ugaru da Arbinda a ranar Juma'a da ta gabata. Wannan ya sa adadin rundunonin da ke kai a ƙasar zuwa 28. Traore ya sha alwashin gudanar da sauye-sauye a rundunar sojin ƙasar domin zafafa faɗan da ƙasar ke yi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. To rahotanni sun bayyana cewa akalla wato mutum biyar ne suka mutu a wani harin da 'yan ta'adda suka kai musu a yankin tsakiya maso gabashin Burkina Faso. Rahotanni sun ce lamarin ya auku ne ranar Alhamis da ta gabata yayin da 'yan ta'adda suka hari wani sansani da ke kunshe da mayaƙan sa kai da ke gundumar Yandin kan iyakar Togo da kuma Ghana. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. To an fuskanci girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.8 a ma'aunin Richter ta aukawa arewacin Ethiopia ranar Juma'ar da ta gabata tare da jikata koda mutum guda ba. Bayanai sun ce girgizar ta faru ne wajajen ƙarfe 8 na ranar Juma'a a wani yanki da ke a kilomita 50 daga garin Asbe. Daga watan Satumban da ya gabata zuwa yau, Ethiopia ta fuskanci girgizar ƙasa akalla so 67. To a Gine, kotu ta ɗaure jagoran adawar ƙasar Aliyu Ba a zaman gidan kasan shekaru 2 bisa laifin cin mutunci ga shugaban mulkin sojin ƙasar Mamadi Doumbouya. Lauyoyin da ke kare shi sun kasa samun belin shi bayan shafi akalla sa'o'i 5 ana tafka muhawara a kotun. Jami'ar yaɗa labarai a jam'iyyarsa ta Model ta bayyana kaduwa da sabuwar turbar da ƙasar Gine ta ɗora kai. Waɗannan labaran suna zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Wasu alƙalma da kamfanin dillancin labaran Faransa ya tattara sun nuna cewa ƙasar Saudiya ta aiwatar da hukuncin kisa kan akalla mutane 338 cikin shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita. Wannan adadin dai na zaman ƙololuwa idan aka kwatanta da shekarun da suka gabata. A ƙasar da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ke ta kurin samar da sauye-sauye da nufin kare martabar ƙasar a idanun duniya. To ƙasar Amurka ta fitar da sanarwar siyarwa da Isra'ila da makamai na dala biliyan 8. Ofishin shugaba Biden mai barin gado ya ce dole buƙatar ta samu amincewar majalisa gabanin aiwatar da shi.
Daga cikin makaman da Amurka za ta sayarwa Isra'ila har da makamai na kare sararin samaniya. Matakin na zuwa ne makonni 2 gabanin Trump ya sake koma fadar White House a matsayin shi na zababben shugaban ƙasa. Firaministan Autricia mai ra'ayin 'yan mazan jiya Karl Nehammer ya sanar da cewa zai yi murabus daga muƙamin shugaban gwamnati da shugaban jam'iyyar nan da kwanaki masu zuwa, bayan da ya kasa ci gaba da tattaunawa tsakaninsa da 'yan ɓangaren Democrat masu ra'ayin gurguzu. Wannan dai na zuwa ne watanni 3 kacal bayan zaɓen 'yan majalisa da ba.